Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya ƙaddamar da rabon tallafin kayan abinci na gaggawa da gwamnatin tarayya ta samar domin 'yan gudun hijira na ƙaramar hukumar Shanga, tare da kwandunan kayan abinci da cibiyar agajin jin ƙai ta Sarki Salman KS Relief ta bayar ga gidaje masu ƙaramin ƙarfi a faɗin jihar. A wajen ƙaddamarwar, Gwamna Idris ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin masarautar Saudiyya bisa ci gaba da tallafawa al'umma ta shirye-shiryen agajin jin ƙai. Ya ce tallafin zai taimaka wajen rage wa iyalai masu raunin matsin rayuwa.
Da ya nuna muna wannan rana. Yau za mu ƙaddamar da kayan tallafi na abinci da abubuwan more rayuwa wanda NEMA ta ƙasa ta kawo a raba ma mutane masu buƙata a cikin wannan jiha. Na biyu kuma akwai Kingdom of Saudi Arabia under Salman Foundation on Humanitarian, su ma Allah ya kaddari sun kawo kaya wayanda za a raba ma mutane masu buƙata a cikin wannan jiha. Abinda kowa ya sani ne, da NEMA da Salman Foundation shekaru da dama suke suna wannan aiki na alheri, ana kawo ma mutane tallafi, musamman waɗanda suke da buƙata. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Zan yi amfani da wannan dama in gode ma shugabanmu, shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Ya kuma yi kira ga waɗanda za su amfana da su yi amfani da kayan abincin yadda ya kamata, tare da gargaɗin kada a sayar da su. Haka kuma ya buƙaci sarakunan gargajiya da jami'an tsaro su tabbatar da cewa tallafin ya isa hannun waɗanda aka tanada masa.
Amfani da wannan dama in yi kira ga waɗanda Allah ya kaddara su samu wannan, su tabbatar da cewa kowa ya yi amfani da shi a gidansa. Kada kowa shi sai suwa. Kowa ya je da shi da iyali ne su mori wannan taimako wanda an kai musu. Kuma ina son a sani ba ku kaɗai ba ne, akwai wasu ɗan waɗanda Allah ya kaddare ba a kai gare su ba. Amma wannan damar ce Allah ya fi sa kun ka samu. Saboda haka kowa shi tabbatar da cewa duk wanda ya ɗauki abi ne ya yi gida da shi. Ba za mu ji daɗi ba mu samu labarin an ga wani ya kai abin nan kasuwa ya sai suwa. Jami'an tsaron mu za su sa ido su tabbatar da cewa duk wanda ya samu wannan ya yi gida ne da shi, bai yi kai shi wani wuri ya sai suwa ba. Ba na sai suwa ba ne, na cin abinci ne, gudunmuwa ce ta alheri wadda an kai maka ko aka yi miki. Muna kira gare ku, ku yi amfani da wannan damar da Allah ya kaddare kun ka samu.
A nata jawabi, wakiliyar Darakta Janar ta NEMA Hajiya Fatima Suleiman Kasim ta ce KS Relief ta bayar da kwandunan kayan abinci 24,302 domin rabawa a jihohin jihar Kebbi, Benue, Anambra, Yobe da Taraba, inda Kebbi ta samu 4,399. Ta tabbatar da cewa za a gudanar da rabon cikin gaskiya da adalci tare da haɗin gwiwar NEMA, SEMA da masu aikin sa-kai. Ta kuma shawarci al'umma su ɗauki matakan kariya daga ambaliyar ruwa yayin da damina ke ƙara ƙarfi. An kammala taron da miƙa kayan abinci ga wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin. Daga jihar Kebbi, Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV.